Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. A yayin da al'ummar musulmai suke ci gaba da fusata sakamakon wasu kalamai da ya fito daga bakin wasu malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala a game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su shiga aljannan ba. Wannan magana ta yi wa al'umma da yawa, ta ɓata wa al'umma da yawa rai, inda malamai kuma ta wani fannin da ya dama malamai suke fitowa suke ci gaba da yi wa wa'annan mutane raddi game da wannan maganganu nasu, inda malamai suke ci gaba da kawo hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi wanda yake nuna cewa maganganun da malaman nan suka yi ɓata ce, iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama za su shiga aljanna. Zuwa yanzu an samu wa'ansu 'yan izala da yawa wa'anda sakamakon wannan mummunar magana da wa'annan malaman Wahabiyya Izala suke faɗi sun ma fita daga ƙungiyar da sun ma fita daga wahabiyancin, daga izalancin, sun fita daga ita gaba ɗaya saboda wannan munana ladabi da wa'annan malamai suke game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu in Allah ya yarda a tashan nan ta Tazkiya TV don kawo muku wasu daga cikin mutane da suka riga wa'anda su 'yan izala ne kuma suka riga suka fita daga izala saboda wannan mummunar magana da wasu 'yan izala Wahabiyya Salafiya malamansu suke jingina iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da bayanansa duk da suka yi da hujjojinsu da suka kawo akan haka.
Izala ta yi girgiza kwanan nan.
Na fita daga ƙungiyar Izala. Daga yau ni ba ɗan Izala ba ne ba. Kada wanda ya ƙara kusanta ni ko ya ƙara kira na ko ya danganta ni da Izala. Daga yau na fita daga ƙungiyar Izala, tunda dai na fahimci abin so ake a dinga taɓa janibin manzon Allah, ana cin mutuncin manzon Allah.
Muna roƙon Allah ya ƙara tarwatsa ƙungiyar Izala, ya ƙara girgizar da su. Dukkanin wanda ke da imani a cikin ƙungiyar Izala, ko da daidai da ƙwayar zarra ne, muna roƙon Allah ya haska masa hasken shari'a, ya fita daga cikin ƙungiyar Izala, don saboda ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta Yahudanci ba komai ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar. Yau na fito wannan kafa na TikTok, ina so in shaida wa duk wanda ya ga wannan bidiyon yayi shaida daga yau ni Abubakar na bar ƙungiyar Izala. Ba don komai ba kuma saboda na ga wasu daga cikin malamanmu na ƙungiyar Izala suna cin mutuncin iyayen Annabi. Don har kuri suke suna cewa iyayen Annabi na wuta, uzu billahi. Ni kuma na ga barin jura wannan cin mutuncin da suke wa iyayen Annabi ba. Shi yasa daga yau na tattara kayana, na tattara kwamutsaina daga ƙungiyar Izala, na bar ƙungiyar na koma tafiyan Tijjaniya. Dan na zauna na hanga na hango na gane wa'annan bayan Allah da da muke zaga su ne asalin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su suke mutunta iyayen Annabi, suke daraja su, suke daraja iyalan Annabi da sahabban shi gaba ɗaya. Ba sa so su ji dan an taɓa wani kima da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kowa ya shaida ni na bar Izala.
To kai dai kai sa'a, Allah ya shiryar da kai, Allah kuma ya ƙara tabbatar da kai kan shirya. To ke kuma me kika zo da shi ne?
Assalamu alaikum warahmatullah. A matsayina na Zainab 'yar Izala, to fa ni daga yau na fita daga Izala na shiga ɗariƙa.
To ta yi daidai, Allah ya tabbatar da ke kan shirya. To kai fa me ka zo da shi ne?
Wallahi tallahi malamai kun ci amana addini. Wallahi sai Allah ya tutse ku, kuma sai Allah ya tambaye ku. Duk da a cikin malaman za mu iya cewa akwai malamai akwai malama. Duk wani malami na arziki, duk wani malami na Allah, duk wani malami mai wanda ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka ji shi yana wannan magana akan wannan kadiyar ba.
To ke fa, ke ma me kika zo da shi ne?
Yafe muku ba. Allah ya isa ba mu yafe muku ba, la'anannu tsinannu. Kuma alfarma annabi za ku ƙara da duniya lafiya ba. Kana nan a bushe kaman kadangare, jaki la'ananne.
To kin yi daidai. To kai fa, wace gaskiyar zaka faɗa musu ne?
Kai ɗan izala, in har ka san kana da munafurci a zuciyanka, burbushin munafurci ko iskanci a zuciyanka, to ka wuce bidiyon nan, wallahi bakin ciki zai kashe ka. Ban ga lokacin batawa ba akan wayin tsaya ina kare ƙarya, wallahi ba ta da amfani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, iyayen annabi sun fi iyayen dukkanin ƴan izalan da suke ƙasar nan. Na faɗa da babban murya. Eh, Allah ya girmama su, shi yasa ya ba su aihuwan annabi ta hannunsu. Wannan girmamawa ce. Don haka duk wani ɗalibi ko malami da ya ƙara fitowa ta comment section ko ta DM ya ƙara mun magana a game da wannan, wani so ya fahimtar da ni, to zan yi screenshot ɗin bidiyon shi, zan kuma tsine ma iyayensa daga sama har ƙasa. Wallahi na faɗa wannan, insha Allahu.
To kai ma kai daidai. To kai na farko na dawo kanka, saboda na ga ana cece ku ce an ji zafin fitarka daga izala, duba da irin yadda ka daɗe a cikin izala tun zamanin su Jafar kuna izala, kana taimaka wa izala, suka fito suna faɗar bai dace da ka fita izala ba.
Wai izalan nan kan in an fita daga cikin ta, daga musulunci aka fita, durin uwar izalan na fita daga ciki, ba na yi, ba zan yi ba.
To duk wanda yake kan shari'a muna roƙon Allah ya tabbatar da shi kan wannan shari'a, wanda kuma yake kan bata Allah ka shiryar da shi dan alfarma annabi da alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka dukkanin wanda ke fitowa yana cin mutunci yana zagin iyayen manzon Allah, Allah ka tona masa asiri tun da nan duniya. Ya Allah muna roƙonka ka haramta masa aljanna, ka haramta ma uwarsa da ubansa aljanna, ka haramta ma dukkanin wani mai goya masa bayan aljanna dan alfarma annabi da alƙur'ani.
Wasu 'yan izala kenan waɗanda suka fusata suka fita daga ƙungiyar izala sakamakon wannan munanan kalamai da wasu malaman wahabiya salafiya izala suke ci gaba da jingina iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wa'annan mutane suka ga sam ba za ta yiwu su ci gaba da zama a cikin wahabiyanci ba matuƙar ana cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su shiga aljanna ba. Bayan ga malamai da dama ta kowane ɓangare daban, malamai daban-daban suna ci gaba da fitowa suna mai da martani, suna faɗakar da al'umma cewa wannan magana tasu ɓata ce. Duk wanda ya ɗau wannan maganar ya ɗau hanyar ɓata. Saboda haka mutane a kiyaye, mutane su kiyaye kansu da jin irin wa'annan maganganu na wa'annan mutane, wa'annan malamai, don kada su ɓatar da su. Inda malamai suke kawo hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi da yake nuna cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne, Allah ya wanke su. Allah ya wanke su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tabbatar a cikin hadisai cewa babu wani wanda Allah ya ba wa nasaba mai kyau, kyakkyawan nasaba, tsaftatacciya, tsaftatacciyar nasaba irinsa. Iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu za su shiga aljanna, 'yan aljanna ne, da sauran hujjoji da malamai suke kawo a cikin Alƙur'ani da hadisi. Wannan ya sa su kansu wa'annan wa'anda suka fitan suka ga ba su zangar ta zama ba, lallai ba za su bari a su zauna a cikin wa'anda za su dinga kafirta iyayen Annabi ba. To Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. To a zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.